Fighting with the king of the jungle.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yana?
Sannu, barista.
Yawwa, sannu.
Lafiya ka aika na zo? Ni har gabana ya faɗi.
Na kira ki ne ina so mu gudanar da wani sirri tsakanin ni da ke.
To wane irin sirri kuma?
Dangane da gadon da Alhaji ya rasu ya bar muku.
To shine kuma sai ka kira ni hannun wajen?
Kwantar da hankalinki, za ki san dalili. Dalilin ko shine wata farauta ce da aka daɗe ana yi ta zalunci tsakanin dabbobi guda biyu. Wato kyanwa da ɓera. To yanzu an samu maslaha tsakaninsu na sassauci. Shi yasa nake so kafin wasan ya afku in sallame ki, don ba na so ya afku a gabanki. Kin fahimta? Yanzu ga wannan. Akwai rubutattun abubuwa za ki fahimta da duk abin da ya kamata ya zama naki yana ciki. Kin fahimce ni?
Na gode, barista. Na gode, Allah saka da
Ba damuwa. Ba damuwa, a gaida gida.
Na gode.
A koda yaushe na zamo mai sauraro, ba sauraron komai ba sai sauraron jin muryarka. Kusan jikina ya yi sanyi, ina shirin zubar da hawaye. Saboda ban jin muryarka, ban ganinka a zahiri. Ba don komai ba ko, saboda ka zamto ado ga ruhina.
Da gaske kike wannan magana? Kin san fa ina da cikakken tarihinsa kuma da labarinsa.
Ya za ka faɗa wa masoyiyarka kakkauran magana haka?
Saboda ta sauya zuciya ta samu wani. Yazid, ina da cikakken sunansa da labarin shi.
Oh, Yazid, ka kwantar da hankalinka. Ai wannan da kake ganin shi tamkar mutum ne ke yawo a doron ƙasa, wanda a gare ni tamkar hoto ne a manne a jikin.
Ya aka yi?
Komai daga ina?
Ina so ki tunano da tunaninki, menene a cikin wannan jakar?
Jaka a rufe, wa zai san me ke ciki banda Ubangijinmu da kuma wanda sai kuma wanda ya ajiye abin da ke cikin jaka. Kuɗi! Ina ka samu wannan maƙudan kuɗi haka?
Wannan kaɗan ne daga cikin kuɗaɗen da suke shiga ofis ɗin barista. Yau suka biyo ta ofis ɗina.
To yanzu, me za ka yi da wannan kuɗi?
Ki ajiye mana.
Wace tafiya kake tunanin yi a yanzu take da hazo? Sannan wace shawara kake so mu baka?
Ina tausayin wata dabba.
To ai dabbobin suna da yawa. Wace daga ciki?
Barewa mai da kanta abincin zakanya.
Za ka sha sigari ne?
Zan. Kai, har ka kai ka shigo min gida ba tare da nama izini ba?
Kai ƙaramin ƙwaro. Saurare ni ka ji. Iso sai baƙon da ya kusanci sabon bango, ba wanda ya daɗe a ciki ake yi ba.
Me ke tafa da kai?
Kuɗaɗen da ka je ka karɓa ba da sani na ba, to an nemi in sa hannu a clearance form, na ƙin sa saboda kuɗin ba su zo hannuna ba.
Ai wanda ya ci ya ƙoshi, wanda ya isa cikakken lauya, bai isa ya dawo da kuɗin nan ba, ballantana kai charge and bail lauya.
To bari ka ji, ni di yadda aka yi ka karɓi kuɗin jama'a, na san yadda zan karɓa cikin ruwan sanyi. Ka ji na gaya ma.
Fita. Fita, kan ƙirga uku.
Tabbas zan fita. To amma ka kwana da sanin cewa ni Barista Gambo zan dawo domin karɓan haƙƙin mutane a jikinka.
Ma'aruf.
Waye shi Yazid?
Yazid da ka gan shi yakan shigowa ɗakin nan a kowane lokaci ba tare da ya turo an tambaya masa iso a gurina ba. Kuma na yi amfanin da hakan ne domin na karɓi dukiyarsa mu amfana da ni da kai.
Ni namiji cikakke ne, ba rago ba. Kimata da darajata ta wuce sanin wannan yaron. Ki share dukiyarsa. Ko da yake in har da gaske kina so na, zan miki kome a cikin rayuwar nan. Zan riƙe miki soyayyarki, mu zauna ni da ki.
Ma'aruf, na yadda zan bi ka matafi. Amma ina so ka ɗan ƙara min lokaci kaɗan Domin idan har na samu na gama mission ɗina, sai mu tafi da ni da kai. Ka gani? Daga nan sai mu je mu buɗe sabon rayuwa. Ma'aruf kenan. Ban son inuwanka a kaina. Kauce daga kaina, zo gare ni.
Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Ƙaunar ki a rai kamar tagiya ta mamaye mizanin raina. Zo da riƙe cikin gaskiya miyo aure rayo sunna zo.
Asama'u. Asama'u. Yawwa. Wato, Asama'u, tunda dai gyatumarki ta rasu, to idan na fita a gidan nan duk hankalina yana nan, ko da wani abu zai zo in razana ki.
Ko shakka babu, ina jin tsoro. To amma ba tsoron mutum ko aljani ba. Sai dan tsoron kiyaye dokokin Allah ba tare da na saba masa.
Na ji daɗin maganar nan taki. Wannan batu naki ya yi min daɗi, amma duk da haka ki ƙara ƙarfafawa gwiwarki ƙarfi domin ki ƙwatar wa kanki ‘yanci duk wanda ya so zai ci miki mutunci.
Shikenan baba. Na gode, insha Allah kuma zan kiyaye.
Na buɗe.
Yusuf Ibrahim ko? Ya yi kyau. Me aikinka?
Ni ma'aikacin NEPA ne, na kawo bil ɗin wuta ne.
Ka kyauta. Ka san me nake son ka da shi? A duk arewacin Najeriya, duk yawancin gidajen musulmai ne a wurin. Idan har za ka dinga shiga gidajen mutane, ka dinga yin sallama, a dinga baka izini kafin ka shiga. Ka ji ko? Gashi, tashi ka tafi.
Na gode. Sai an jima.
Yau kimanin wata 2 na baka aiki ɗan ƙalilan ka kasa cika min shi. A matsayinka na wanda aka yaba min shi. Na yi zaton abin zan same shi ya wuce haka. Ashe duk abin ba haka ba ne.
Kai haƙuri mai gida. Ina so ka ƙara min ɗan ƙaramin lokaci. Saboda matan nan naka da kake gani, ba haka kawai ta zo gidan nan naka ba. Dan kai kanka ba kai da gaske ba, za ta iya cimma.
Lokaci Allah shi ke ƙara ma bawansa. Idan ya zo ƙarshe ba a ambatan ƙari. Saboda haka ka riga da ka san wannan sirrin. Na rantse da Allah, ba abin da zan sa a gaba ban cimma mai ba. Saboda haka je kawai.
That's my baby.
Ba na son ganin wannan diskindari ɗin naki.
Hoton nan ne kawai baka son gani?
Ni ba na son ganin shi ko Ba na so.
Shi ne baka son gani? Gama bara in cire, ai ban san ɓacin ranka ai. Me yayi zafi? Me yayi zafi? Na cire. Shikenan? Ban san ranka ya ɓaci.
Ina son samu ne ma ki ƙona hoton don ba na son ganin shi.
To ba damuwa, an ka tafi sai in je in ƙona. Ko ba ka yi?
Ba ni ma.
Allah? Da daɗi?
Ba a magana.
Allah.
Allah.
Gashi ne ya tashi, tashi. Ina za ka shiga? A zo nan, zo nan, zo nan. Shiga, shiga. Ya shigo ma ya Sannu da zuwa. Yaya? Yaya?
Me ya ɗauke ki dogon lokaci baki buɗe ƙofa ba? Ko dai kin yi baƙo ne?
Haba, baƙo kuma? Wani irin baƙo a cikin nan? Ban taɓa tunanin wannan magana zai fita daga bakinka. Ina kwance ne ina bacci. Ya na ga fuskanka kwata-kwata ba walwala a tattare da ita, me ke faruwa ne?
Wannan lauyan ne Gambo yake so ya hana ruwa gudu.
Ka sani bai isa ya hana ruwa gudu a ƙorama ba. Har sai lokacin kafewanta yayi ya kafe.
To yanzu me abin yi?
Abin yi kake so? Zan gaya maka, amma ba yau ba. Sai gobe.
Barin je sai da safe.
Mutum ya tafi.
Dama wannan shine sokon naki?
Eh, shine.
Me yasa ba kya ba shi shawarar gaskiya ne?
Abin da yasa ba na faɗa mishi gaskiya ba don komai ba ne saboda ina tausayin matar shi.
Oh, kin yi tunani.
Wani shi kenan.
Honey! Ina ina ta kwala maka kira baka ji. Oh, ka ga na manta. Bari in je in ɗauko cokali na.
Ci mana. Ci mu gani.
An gane na ci.
Ci mana.
Ya ishe ni.
To in baki na.
A'a. Sai dai kai ka fara cin nawa tukunna.
Ci.
Fara cin nawa tukunna.
A ci kayanki.
Lafiya?
Wai wa yake dafa abincin gidan nan ne?
Ni kaɗai nake shiga kicin in dafa abinci.
Abincin da ya ci yanzu akwai guba a ciki.
To, ba wani abinci da ya ci sai dai wanda ya shigo da shi cikin gidan nan, don ni ban yi wani girki ba.
Zai farfaɗo an jima. Ki gaya masa yake yayi cin abinci a waje kowane iri ne.
Sai an jima.
Sai an jima.
Ina sai ina ta kwala maka kira baka ji. Oh, ka ga na manta. Bari in je in ɗauko cokali na.
Ci mana.
Ka yi saki. Yazid, ka yi saki. Ka kiwata jaririyar zakanya ta girma. Maimakon ta shiga dawa ta yi farautar nama, sai ta hangi ubangidanta ya fi kowa tsoka.
Ka yi haƙuri mai gida. Ina so ka ƙara min ɗan ƙaramin lokaci. Saboda matan nan naka da kake gani, ba haka kawai ta zo gidan nan naka ba. Dan kai kanka in ba kai da gaske ba, za ta iya cimma.
Lallai Nasiru ya yi gaskiya. Idan ban yi da gaske ba, wannan mata za ta juya mulkina a cikin gidan nan.
Lokacin da kika nemi alfarma a wajena ya yi, ya kamata ki azama don jirgi na kusa tashi.
Shakka babu. Na san lokaci ya yi, amma ina roƙon alfarma. Ka bari in ƙarasa.
Wane irin alfarma kenan?
Sai ya tabbata zan sanar da kai.
Oh, ashe haka ciwon zarar rai yake da zafi? Dama malaman addini sun faɗa. Ciwon zarar rai daban yake da kowane ciwo saboda tsabar zafinsa. To my wife, Allah ya ji kanki. Duk yanda aka yanzu ta cika, kafira bari in duba.
Yazid! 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 Yazid, kaga kin kiso nan, dan Allah ka taya ni kashewa mana. Dan Allah Yazid mana ka kashe, kuma ka sa kana kallo na. Ka gan shi can mana, dan Allah ka kashe mana yanzu to. To tafiya za ka ba za ka kashe ba. Wallahi ni ma nan ba zan yi wankan ba tunda dai ba za ka kashe ba.
Nisan kiwo ga Bafulatani ba abin alfahari ba ne kusantar shi.
Komai daren daɗewa zan dawo gare ki da abin da na tafi kiwatawa.
Ni ina jin tsoro.
Kada ki ji tsoro da abin da zuciyarki take nuna miki kuma take baki tsoro hoton shi. Kina raina kuma ina son ki kuma ina mafarkin faranta miki rai a rayuwa. Ba na tsammanin akwai wadda za ta iya raya wannan ruhin nawa ta wajen ban ruwan gaskiya face ke.
Amma yaya kewata za ta kasance maka a zuciyarka?
Abu ne wanda ba zai misalci yanzu ba, kuma ba zan iya taɓa iya gaya miki shi a yanzu ba.
Hello? Hello?
Ma'aruf, waye ne ya tsayar min da kai a nan haka yake ta magana da kai?
Wallahi wani business partner na ne, Ado Ushiyar, ya mugun ɓata min rai, shi isa kika ganna a zaune a nan gun cikin tunani.
Anyway, bar wannan magana. Bar wannan magana. Dama ina da magana da nake son gaya maka ne. Ina son gaya maka cewa na samu mana wani mafita na yadda za mu yi mu kawo ƙarshen wannan mission ɗin namu, mu samu na ƙarshe.
That's very good, my baby.
To a ramin sawunka mana mu je in gaya maka.
Ai, sawuna naki ne.
Allah ko?
Allah.
To zo mu je.
My baby, my baby. My baby, my baby. Wannan ki ɗan sha ko?
Ka fara sha.
Sha dai don Allah. Kin ga idan baki sha ba, batin da za a yi magani ya amfani a jikinki. Ki daure ki sha. Kin ga shi isa na je na karɓi wannan magani. Eh?
Na sha.
To me yasa a koda yaushe kike zub da hawaye?
Ma, wanda ya sa ina na ga irin wahalhalun da kake a kaina ya wuce sani na.
Ya zama dole in taimaka miki. Dole ne in ga na taimaka miki. Tunda ina son ki kuma Allah ya riga ya sa mun son ki a zuciyata.
Me zai sa sai da kangona don a nemo min magani?
Maganar siyar da kango bai taso ba. Abin da aka bar miki gado ne, wannan gado ne.
Ko me yasa?
Eh, abin da ya sa shi ne, Karima, kin gane ina da ƙarfi. Allah ya riga ban ƙarfi. Kuma gashi Allah ya dasa min sanki a zuciyata. Ko ta halin yaya, ko ta halin yaya, sai na ga yadda ne na ɗauke ki a kan garin nan. Insha Allahu an yi duniya don Muhammadu zan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki daina kuka.
Maruf.
Eh, doctor.
Na ga magungunan da ka siyo. Za ta ci gaba da shan su har sai lokacin da aka gudanar mata da operation nan.
To, kana ga shi wannan operation ɗin da za ku yi na Karima, kana ga zai ɗauke ku wani dogon lokaci ne akan wannan operation ɗin da za a mata?
To, ka san sai mun gayyato wasu gaggagan likitoci daga wasu wajeje. To saboda haka ina gani wannan operation ɗin dole ka tanaji maƙudan kuɗaɗe. Ka san shi dashen ƙoda ba mu kaɗai mukan gudanar da shi ba, sai mun gayyato gagga-gaggan likitoci daga wasu wajaje. Saboda haka shi yasa muka maka kiyasin kuɗi kamar naira 800,000.
800,000?
Ba shakka.
Duk da ina son Karima, dole zan tashi in yi tsayin daka. Ina son ta. Ko ta halin yaya, ko ta yaya, sai na san da na nemo kuɗi na cece ran wannan yarinya, insha Allah.
Faruk, wannan maƙudan kuɗi da aka ce ka biya, ka sani cewa ba kuɗin sallama ba ne, kuɗin aiki ne kawai. A ina kake tunanin za ka same su?
Kar ki damu, wannan shirin da kika ga na yi, na yi ne na fita in je in nemo kuɗin da zan ceto lafiyarki.
Har kimanin kwana nawa za ka yi sannan kafin ka dawo wurina?
Ba wani daɗewa zan yi can can ba. Insha Allahu zan je in dawo.
Shin inda za ka je ba shi da suna ne?
Garin da zan je yana da suna, amma kar ki damu, kuma ba lalle ba ne ki san sunan garin.
To ya zan yi? Ka je sai ka dawo. Ina maka fatan alheri.
Shi kenan, kar ki damu. Ni abin da nake roƙonki, ki ci gaba da shan wayannan magunguna. Don wayannan magungunan su ne za su sa ki samu ƙarfi a jikinki. Na gode matata ta gaskiya. Na gode.
Ya Lado.
Karimatu.
Ban san ko me yasa idan na kira Ma'aruf baya son ɗaukan wayata. Ko da yaushe. Ni nake ganin kamar wani abu yana faruwa da shi, har idan na kira shi yana reject, baya son ɗaukan waya.
Ai na san insha Allahu yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma fatan mu gare shi shine abin da ya je nema Allah ya tabbatar masa.
To ya Lado, Allah ya sa. Allah Ubangiji ya dawo mana da shi lafiya.
Amin.
Means what, Yazid?
Ko ki kika sa ai farauta ta?
Subhanallah. Haba Yazid. Ya za a yi mata ta sa a yi farautar mijinta? Zaman Allah da Annabi fa nake yi da kai. Amma ina ganin dai waɗansu a cikin abokananka dai suna bin sawunka.
Ya. Wannan! Wannan da ce!
Yazid! Get out of my office! Get out of my office, I said!
Ga sabon tallan da ya kunso masu ƙwarin gogen tsere, amma wannan ya tsere da nisan labari. Al'adun wasu yanki, rayuwar rikicin zama babu jan nisa.
Ai naka daban na daban, kuma ni ma akwai baiwar da Allah ya mun wanda kake amfanuwa da shi.
Gawurtaccen kamfani na shirin fina-finan Hausa, wato Dankar Digital Sound Jos, su ne suke buɗe wannan ƙofar gani na talla. Shi ne ya zo sunan wannan shirin nasu kuma naku na gani. Namiji ba ɗan goyo ba ne.
Wai kawai sai dai labari kwatsan ya zo mu, ka yi aure, wai bazaura, ba ma budurwa ba.
A wannan garin Lantana ta yi fice wajen sana'arta ta mazar kwaila. A nan Lantana ta yi karo da wata fate-fatar rayuwar ruɗuwar zafi. Buba ne mai tuƙi, Lantana ce a cikin tukunyar.
Ai ta zuciya abin da take ƙauna shi take so, kuma ni tunanina zuciyata ta hango aure tsakanina da ke.
Gaskiya zuciyarka bata gaya maka gaskiya.
Na san za ku ce shi kenan ta ƙone a ciki. To ga rayuwar da ta yi da Buba.
Na yi amfani da hikima ne don in cimma burina.
In kun gani za ku ɗau da yawa na darasi.
Ni fa ba zan yadda ba sai na rama marin da ya.
Ni matar ka ce gona ina ji da kai lallai. Yau na baka kambo babba za na bi ka ba saɓawa.
Shiryawa Uzairi Isa. Ɗaukar nauyi Dankar Digital Sound Jos.